Duk wanda ya karanta, man hafiza, wanda ya haddace, ashara ayatin, ayoyi guda 10, min awwali suratul kahf, daga farkon suratul kahf, usima, za a kare shi, minad dajjal, daga dujal idan ya zo shi. Dujal, hadisai da dama sun yi magana a kansa, musamman a Sahihu Muslim. Tun daga wannan hadisin da ke maganan isti'aza nasa, hadisi na 500 809, a can maganan kariya ne, amma magana akan fitinar, sai muka duba Sahihu Muslim akwai hadisai da dama, amma da zan yi ishara gare su a labarin da zan baku suna daga hadisi na 5221 zuwa na 5244, cewa dujal zai zo shi. Kuma manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana wa'azi sahabbai, yana yi wa sahabbai wa'azi akai, hankalinsa yakan tashi, sahabbai sukan firgita, suna tsammanin kamar in sun fita a masallaci suna zuwa bayan lambun da ke bayan masallaci za su ga dujal din ya iso. Yana ba su tsoro a hadithi na Muslim, hadisi na 5239, yana cewa ma baina khalqi Adam ila qiyami sa'a khalqun akbaru min ad-dajjal, wa fi riwayatin amrun akbaru min ad-dajjal. Jama'a, mu ji girman maganan nan. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun daga halittan babanmu Annabi Adam, la ilaha illallah, Annabi Adam fa, tun daga halittan Annabi Adam har zuwa ranar tashin kiyama, babu fitina da bala'i da sharri da jarrabawa da tashin hankali da ke fuskantar duniya kaman a ce dujal zai bayyana. Babu abun da ya kai zuwan dujal. Duk abun da kake ga yake faruwa, ana halakar da talakawa, yara ƙanana a Palestine a yanzu, daga 7 October to date 2023 zuwa yanzu, yara ƙanana kaɗai, Minister of Health nasu yake cewa jiya an kashe sama da mutum 16,000. A duniyan nan an yi First World War, an yi Second World War, an yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan dujal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233, Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah ne. Kamar yadda hadisi yake Muslim, hadisi na 5223, manzon Allah tsira da aminci sabata ga ke cewa zai zo da kogi guda biyu, kogi ɗaya kaman aljanna ne, ɗaya kaman wuta. In ka shiga mai kaman aljanna, to shine wutar dujal. In kuma dan ka tsira sai ka bi ta wutar nasa, to shine ka tsira daga wurin fitinar tasa. Zai zo kuma iya da ido guda ɗaya ne. Zai shiga kowane gari, zai shiga kowace ƙasa, kuma duk mutumin da bai da imani, in dujal zo zai bi shi. Wu haka za a yi ta binsa. Kuma mafiya yawan masu binsa su ne yara da mata, saboda sun fi kowa yawan gane-gane. Duk abu na yau fa yara ƙanana, in wani tsuguna yana ba haya, za su taru suna kallon ba haya. Me haɗa ka da kallon mai ba haya maimakon ka gudu? Amma yaro in ya gani zai tsaye da kallo. Idan ya zo zai yi barna. Manzo Allah ya ce wa sahabbai fasbutu, duk wanda ya riƙe shi da Allah ya tabbata, ya riƙe gaskiya, ya riƙe addini.
Ka riƙe addinin ka riko hannu biyu. Fasbutu, ku tabbata akan gaskiya, ku yi riko da addini, kar kawar duniya ta ɗauke hankalinku. Manzo Allah ya ce ku yi riko da shi. Idan ya zo a wannan lokacin, Allah ta'ala zai jarrabe mu masu imani to the extent that Dajjal zai ga mutum ya mutu, an zo za a yi janaza, sai ya ce tashi, sai ya tashi da ransa kawai. Kuma Allah ya bashi ne don ya jarrabi imaninmu, ya ga shin za mu amince shi Allah ne ko kuma mun zauna a jahilci har mun manta da yana zuwa din. Waɗanda suka bi shi za su zama masu kuɗi, waɗanda suka juya mar baya za su zama talakawa, za su yi ta struggling a rayuwa. Amma wanda ya bi shi kenan ya huta. Sai a ba mutum kogin zinare, a ba shi zinare da ya kai kilogram 10,000, a ce gashi ɗauki ka je ka abunka, daga nan shi kenan ya arziki. A ba in ka bi Allah kuma sai Allah zai iya jarraban ka da talauci. Ba kuma yana bayyana cewa duk wanda ya bi Allah zai talauce ne a lokacin ba, sai dai da yawa za su shiga talauci, da yawa cikin masu bin Allah. Idan ya zo Makka da Madina ba zai iya shiga ba, amma zai tsaya a bayan garin Makka da Madina. Duk munafukin da ke ciki Makka da Madina za su girgiza, girgiza ba na cutarwa ba, ba earthquake ba, sai su jefa da duk wani munafuki da ya ɓoye a cikinsu. Duk wanda ya ɓoye za su jeho da shi waje, sai Dujali ya haɗa, sai ya ɗebe ya wuce. A waɗannan kwana 40 duk duniya sai ya canja ta, sai wanda Allah ta'ala ya kare shi. Hatsarin shine kwanciyan kabari bai kuɓutar da mutum cewa wai dan ya rasu ya gama da shi, sai dai in ya kwanta da imani. Daga cikin mafitan Dajjal shine a wannan hadithi na Muslim na Abu Darda, shine haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, kuma mu yawaita karanta su tun daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wace ce ta goma? Ta goma na ce, ku ƙetare, ba sai na ce. Na? إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ita ce ƙarshen ta goman ai. Kaga ta goman ta shiga cikin kissar Ashabul Kahfi. So akan wannan idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Waɗannan ayoyi 10 daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja zuwa idh awal fityatu ila al-kahfi, waɗannan 10 ka haddace su. Babarka tana rai ta haddace, mahaifinka ya haddace, iyalinka su haddace, ‘'ya'yanka su haddace, duk wanda kusa da kai haddace. Ko mu riƙa yawan karantawa, mu riƙa yawan karanta su, mu riƙa sa mu kullun su riƙa karantawa. Haddacewa da yawan karantawa, musamman da sanin ma'anarsu, yana taimaka mutum da ikon Allah ya samu kariya daga Dujal idan ya zo shi. Don a cikin ayoyi din akwai nuna godiya ga Allah. Na biyu akwai nuna Ƙur'ani cewa littafin shari'a ne. Na uku akwai nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu akwai kore yi wa Allah tarayya da wani abun bauta. Na biyar kuma akwai kissar matasa Ashabul Kahfi wanda suka jajirce akan imaninsu, kuma Allah ya ba mu labarinsu don mu yi koyi da su. Mu ma sai mu jajirce akan addini. Don haka na farko, haddace Suratul Kahfi, musamman ayoyi 10 ta na farko. Akwai riwaya da ta ce da 10 na ƙarshe. Abin da ya fi tabbata shine 10n farkon. Mafhum? Tayyib. Sannan za mu ga iya daga cikin muhimmin abu karanta Kahfi duk ranar Juma'a. Wannan hadisi, magana mafi inganci, ingantaccen hadisi ne, babu kokonto akan haka. Duk ranar Juma'a kuma a karanta Kahfi tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja zuwa ayar ƙarshe wacce? قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه.
Aya ta nawa kenan? 110. In kana wani facanka kawai yake. Na ce bai ta ƙarshe wai ya ce mun wa innal ladina amanu wa kana lahum jannatu firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan. Ta zai zama ta ƙarshe? Kuma gashi muna ta karantawa a ciki. Ina gardawa suke? Ba ku zaman tsangaya ba ne? Na sai yanzu ku 'yan gata ne, yanzu duk Facebook da Twitter sun zama su ne tsangayoyin ku ko? Mu Allah ya taimake mu, lokacin da muke karatun Qur'anin ba wannan, ba ma intanet din gaba ɗaya ba. An huta ba? Ai an huta ko? Shi yasa ba distraction. Mun tashi ne kawai muna kwanan masallaci. Kwanan masallaci muna iya yin shekara guda mutum bai kwana a gidan mahaifinsa ba, sai dai bai da lafiya. A masallaci za a je a zauna ana karanta Qur'ani daga isha har asuba. Ba wani shimfiɗi, kawai in ka gaji sai ka faɗi kan taburma, kuma ba irin ma taburma a wancan lokacin ta roba bai juwali, taburma ne da ake sakawa irin ta kaba ɗin nan, akai ake kwance. Ka tashi a nan ka ga fiskar ka ta zama kamar mutanenmu na Maiduguri. A yi haƙuri, astagfirullah, astagfirullah, a yi haƙuri, kada ka nure su magani na go. To ba waɗannan distraction ɗin, Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Yanzu haddan Ƙur'anin ya zo da hanyoyi da dama na sauƙi, tunda yanzu ana zuwa da Ƙur'anin a waya, complete set, kira'o'i da dama. Har ga Allah, mu a lokacin ba mu samu duk irin waɗannan ni'imomin ba, ko kaɗan babu su. Mun kammala hadda da shekaru muka fara samun set ɗin Ƙur'ani, aka shigo da shi irin na kaset kaset ɗin nan. Wanda na fara gani a duniya shine na Sheikh Khalil Mahmud Husari, Allah ya masa rahama, gwanina kenan. Shi na fara gani. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da na yi a rayuwata. Yau ga set nan na Ƙur'ani, ba ma irin dogo ba ne, a jaka ce haka ake ɓallawa, wata green jaka haka aka sa kaset ɗin, yana nan yellow yellow haka, an rubuta sunansa. Na yi ta murna har kwalla ne don farin ciki na ga set ɗin Ƙur'ani, saboda bai da watsuwa, sai irin waɗanda suke je irin Misira ko Saudi ake fara samo su. Har irin karatu irin na su Sudais, ai daga baya ne ya watsu. Kusan late 80s ne suka fara shigowa nan, an je aikin hajji sai a kawo. Gabanin na su Sudais ma ga irin na Sheikh Aliyu Jabir, su suka ba fara watsuwa, tun da shi Sheikh Sudais a bayan su ya zo. Amma yanzu duk ga su, in ka shiga YouTube kusan sai ma ka gaji, duk malamin da kake nema akwai shi a duniya. Amma karatu kuma yanzu ya gagara. Wani kace har da izu 10 har ya koma ga Allah ba zai iya ba. Sannan na biyu, akwai daga cikin kariya daga dujal. Oke, bari in ba da su. Na farko, imani da Allah da takawa. Na biyu, haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi da sanin ma'anarsu da yawan karanta su. Na uku shine malai ya ce al-isti'aza billahi min fitnatihi aqibat tashahhud al-akhir min kulli salatin. Shine neman tsarin Allah daga fitinar Dajjal a tahiyar ƙarshe na kowace sallah. Tahiyar ƙarshe, ai mun karanta addu'o'in. Waye ba tare da an buɗe ba zai iya gaya min addu'a ta nawa da ta nawa ne a littafin nan? Har kowa ya buɗe. Guda mun karanta akalla guda biyu. Shine addu'a, in ba na manta ba, zai zama addu'a ta 55 da ta 56. Ta 55, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ƙarshen sai ya ce wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Ta 55. Ta 56 kuma ita kuma wa min fitnatil masihid Dajjal ce ɓangare na biyun, ba na ƙarshen ba. Addu'a ta 55 akwai wa min sharri fitnati, ta biyu kuma wa min fitnatil masihi ne kadai. 55 da shida, ku dai duba yanzu. O, haka ne, na dace? To kyautar me za a bani? Jazakallahu khairan. To jazakumullahu khairan. Yayi insha faqad ablaghtum fi thana. Kun kai kololuwa wajen me? Wajen yabo da godiya. To Allah ya fi mu yabawa da godewa.